إن علينا للهدى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 29 ga watan 6, watan Jimada Sani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Laili. Suratul Laili, summiyat hadhihi sura bi suratul Layl liftitahiha bil qasam al ilahi bil layli, saboda farawanta da rantsuwar Allah ta'ala da dare, fi qawlihi wal layli idha yaghsha. Wa waradat hadhihi tasmiya, kuma wannan ambato suna ya zo minan nabiyyi sallallahu, daga annabi, fi hadithin taqaddama fi suratil A'la, a hadisi wanda ya gabata cikin Suratul A'la, qawluhu sallallahu alaihi wasallam: idza ammamta an-nasa faqra bish-shamsi wa duhaha. Idan ka tashi limancin mutane, kai musu limanci da ash-shams wa duhaha, wa sabbih isma rabbikal a'la, wa iqra bismi rabbik, wal layli idha yaghsha. Ire-irensu, saboda wani da yi wata doguwar sallah, Annabi nuna wannan ta yi tsawo haka, a yi ta tsaka-tsaki. الحديث أخرجه البخاري في صحيحه، hadisi na 4941, من حديث البراء بن عازب رضي الله عنه. To, ita dai Suratul Laili duk inda aka je aka dawo makkiya. Wa hiya 21 aya. Ayanta 21 ne. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abun da take karantarwa, al-hassu ala tasdiqi wal infaqi. Jan hankalin al'umma su gaskata Allah, su gaskata abun da Allah ya aiko da shi, kuma su ciyar da dukiyarsu, musamman wurin taimakon wannan addini da ma masu addini. Wata hadiru, da yin gargaɗi, an takzibi, daga ƙaryatawa, sannan wal bukhli, gargaɗin rowa. Wannan shine abin da Shehi Abubakar Gumi ke cewa abu da take koyarwa kenan. Tana koyar da jan hankalin mutane a gaskata, a ciyar da dukiya. Gargaɗin ƙaryata maganan Allah da kuma yin rowa. Kuma in an bi surar za ka ga haka. Iftata shi kuma wannan kaga sai buɗe baka. Wannan nashi ya ce iftatahat suratu bil qasami bil laili wan nahar. Sura ta faɗa da rantsuwa da dare da rantsuwa da wuni, kamar yadda kuka je yadda aka karanta. Wa khaliqiz zakari wal unsa, ta rantse da mahaliccin namiji da mace. Wa ma khalaqa dhakara wal unsa, wannan ma ma'ana sa allazi ala anna amalan nasi mukhtalifun, ayyukan mutane daban-daban suke. Sadaqallahu alazim. Sai wanda ya mu'amala, yi mu'amala da mutane, duk wanda zai gaya maka ɗan adam, baka san ɗan adam ba sai ran da kai mu'amala da mutane. Sai kaga kusan kowa juye yake da kowa. Yadda fiskokinsu suke daban-daban, to kusan halinsu daban-daban. In aka zama kowa da yadda yake so a yi, to kuma ya za a yi a yi haka? In ka ce ba za ka bi wani ba, to shi ma fa wani ba zai bi ka ba. In aka tafi a haka ba za ta yi daɗi ba. Ka ce to kai babu wanda za ka bi, kai ba wanda ya sai juya ka. To shi kenan kai ma kana nan wata ran za ka yi alaƙa da wani da dukiyarka da kuɗinka da ƙarfinka, ya ce ma baka isa ba, shi ba shi da dukiyarka. Kuma bai jin tsoron ƙarfin ka. Ai ta zama a haka. Rayuwa ba za ta yi kyau ba. Hisa addinin musulunci zo da tsarin shugabanci. Shugaba ba wani ƙarfi ne yake da shi ba, yana da ƙarfi ne da shugabanci. Shugabancin ne ƙarfinsa. Zai iya sa a hukunta kowai. Duk wani ƙarfin da kake ji kana da shi, kai ba komai ne ba gaban shugaba. Ran da ya sauka, kun zama daidai. To saboda haka nan halayensu daban-daban. Idan ba da shugabanci ba, malam, ba za a zauna lafiya ba. Kaga yadda muka taru inda muka yi haka nan, in ba don da nau'in za a yi magana ba, da wani ce bai son zama cikin mu, bai san a ɗaga masa hankali, zai koma can lungun can wajen marfin can ya zauna, ya ƙura mana ido daga nesa. Saboda shi bai san a dame shi. To kuma an yi haka hakan ba za ta yi kyau ba. To saboda haka mutane mabambanta ba za ka san haka ba sai ka girma. Ko da wanda ka ɗan sani yanzu bai taka kara ya karya ba. Sai ka ɗauka ga wannan za ka iya sarrafa su, za ka iya tafiyar da su ko da hayagaga. Mutum uku suka bokare maka, wannan ya yi kudu, wannan ya arewa, wannan ya gabas. Malar rikici, ko ka janyo su dai su da baya da baya, ka haɗa gindunan su, wannan na kallon na, wannan na kallon na, kana waiwaya kwakwa wanda ke. Yasa duk yadda za ko kula da biyayya, ko kula da wani abu da ake ce masa haɗin kai. Idan ana zaune a mutane, ba fa yadda kake so haka za a yi ba. In ka ce kana neman yadda kake so, ka ruɗi kanka. Ka ruɗi kanka. In kai kake riƙe da shugabancin aka yi maka haka, ba za ka ji daɗi ba. Za ka rabu ne? Maka ba ka mai da mu ita in an fara kira, idan da tsiya kake riƙe da mutane da bala'i, wannan kai masa wayo, wannan kai masa kaza, kuna zaune, mutuwa kake da wala kun za su wasa. Tunda ba wanda san yadda kake. Amma kenta mutane su gane. Harka ba za ta tafi ba sai da shugabanci. Wanda Allah ba shi shugabanci shi kenan, wannan wani abu ne daga Allah. Dole a yi masa da'a. Mutane muktalifun. Faminhum muttaqi, akwai mai takawa. Wanda har kana son kare mutane faɗa, in kaga fiskarsa sai ka ji tsoro. Faɗa za ka in ya ga zuciyarka ta ɓace, koma gefe dinga rusa kuka. Ya dinga kuka, ya dinga kuka.
Kuma ga mugaye kana kallo kana son kai faɗa. Shi dama duk maganar da za zai ɗauka shi ya yi. Shi ya aikata. Shi ya aikata. Yana da kyau ya sa kansa a ciki, amma da zai duba akwai wanda suka fi shi jara'a. Kusan faɗanka ga waɗanda kake yi da su can. Su kuma su gane, maimakon ka kira shi daban, ka ce musu ma ba da komai. Wai mai isa mutane ba sa jin magana. In an ce kaza sai su ƙi, su ƙi a haɗa kai, su ƙi. Shi wannan wanda bai haɗa kan ba yana nan duk maganan ba zai ji ta ba. Ya ci gaba da abunsa. Shi kuma wancan wanda ya ba da haɗin kai ya rasa to me ake so in yi. Ni wallahi na rasa abun da ake so, wallahi ni ban yi ba. Ni da aka ce in yi na yi, ni na yi kaza, na yi kaza. Shi kuwa wancan in mirsisi ya bai shi. Shi ba da shi ake ba. Hai isa wanda ya ce zai yi shugabanci, in dai Allah yake nufi to zai wahala. Sai dai in ‘yan kubbansa yake nema, akwai abin da yake so ya cimma, to shi ne ana ce masa ga shugabanci da gudu zai karɓa. Yana ma Allah Allah a nufo shi da shugabanci, yana da shi ya cancanta, to ai dama daurinsa ne, to ai ma matsayinsa ne, to ai ma kaza. Mugu ne, ba Allah tare da shi kwata-kwata. Duk tarin karatunsa ba karatu yake da shi ba. Zuciyarsa muguwa ce, khabithiya ce, khabithiya. Wa minhum ash-shaqi, akwai mara rabo. Allah cikin Hausan iyayen mu sai ce shaki. Wani shaki ne? Ashe shaki muguwar kalma ce. Shaqi. Ka san dama shi bai da ƙa, bai da ƙa. Me ƙi yake cewa? Ƙiriniya. Shaqi, ƙi. Shaqi. Shi shaƙi. Kakkai min shaƙiyanci. Na asalin wanda yake ‘yan wanda shigowa suka yi cikin wasa suna za su iya saka. Da ce shaƙiyanci, shaƙiyanci. Amma shi dai shi wancan shaƙiyanci ke cewa. Shaƙiyanci. Ba na son shaƙiyanci. Ya za a so a yi min shaƙiyanci? A yi min rashin mutunci. Shi ne shaƙi, wanda bai da rabo. Shaƙiyin shaƙi ne mai taurin kai. Baya juyuwa. To sura ta yi maganan waɗannan mutane guda biyu, muktalafu. Daga nan wannan zaka zo an ka ɗauki taƙiyin za ka shi hawa hawa, akwai A, B, C har zuwa ba iyaka. Shi ma shaƙiyin za ka same shi hawan hawa, A, B, C har ba iyaka. Daga nan thumma waddahat suratul karimatu sabila sa'ada. Sannan suran ta yi maganan hanyar rabo. Ga ta nan, ga hanyar da in ka bi ta za ka rabauta duniyarka da lahirarka. Wa sabila shaqa, da hanyar rashin rabon. Ga ta nan. Wa bayyanat awsafal abarari, surar ta yi bayanin siffofin masu imani, masu da'a, masu ladabi, su'ada, wal fujur, da watsatsu. Wa aqabat zalika bi bayani ami jadawal mali, da bayani gamamme na fa'idan dukiya fil akhirati. Dukiya tana da fa'ida wajen neman lahira. Wanda Allah ya ba shi dukiya, Allah ya ba shi kayan neman lahira. Ba kayan jin daɗi ne ba, kaya ne na neman lahira. Allah ya zaɓe ka ya baka ajiya. Ya baka ajiya. Ba za a baka ka ci, ka sha, ka yi tufa tsaka-tsaki banda almubazzaranci. Kai har ma ya yarda a dukiyarka ka ɗiba ka ciyar da ‘ya'yanka, ka ciyar da har matarka, har mahaifinka ma ka ɗiba ka ciyar, amma dukiya ta Allah ce. Gaban abun mamaki, ran da ka mutu, inda ka mutu gaba ɗaya dukiya Allah karɓi kayan shi. Idan mace ta ci a ciki ta ci haram. In ɗanka ya ɗauki wani abu ya ci haram.
In babanka ya ɗauki wani abu, ya ci haram. Idan mamanka ta ɗauki wani abu daga dukiyarka, ta ci haram. Kana tsinkewa. Yanzu ina mutuwa nan, haram ne wani karanta min littafin. Sai a haɗa shi, duk da dai na riga na kai littattafai na inda zan kai su tun kafin in mutu. Don wannan kwanda a sani ba na kowa ne ba, na riga na yi wa kafin kaya. To amma haram da ne ɗauka ya karanta yanzu tukuna, inda misalin ban yi ba kawai ce to yanzu abin da za a yi, abincin da ke kicin ba za a taɓa shi ba. Taliya a suto ba za a taɓa ba. To yanzu ya za barkonon da aka sayo ba za a taɓa ba, kukar da aka sayo ba za a taɓa ba. Yanzu mai gida ya mutu, Allah ya ji kansa, gaba ɗaya dukiyar da ke hannunsa ta koma hannun mai ita. Shi kenan sai a koma wajen Allah. To Allah am yaya za a yi? Yaya za a yi? Ya ce to yanzu dukiya ta shi ce ta koma mulkinsa. Yanzu zai raba ta yadda yake so. Shi kenan sai ya ce to dukiya yanzu tunda akwai mace na da 1/8, uba na da 1/6, uwa na da 1/6, ragowan abin da ya rage ‘ya'ya na da lizzakari misali hazzil unsayayi. Idan ba a so a wahala, gado kawai ya tashi 24. Uwa ta ɗebi huɗu, uba ya ɗebi huɗu, shine 1/6, takwas ya tafi. Mata ta ɗebi uku, kaga 11 ya tafi. Yanzu dukiya ya rage 13. ‘Ya'ya su raba kaya, a raba musu kayan, raba musu ake, ba su za su raba ba. Lizzakari mithli hazzil unsayayn. Ai muna son kada mu sha wahala akan gadon. 11 ne ‘ya'yan, mace ɗaya, karta 10. Suna da biyu biyu, matan nan na da ɗaya, 21. To haka za a raba dukiyar. Kada wani yi tambaya. To me mata za ta ci? Menene ‘ya'ya za su ci kamin abin da aka yadda a dukiya kawai ta zauna ta yi takaba a gidan, daga nan an gama. Daga ran da ta gama takaba sa san inda dare mata. Ta fita musu daga gida, sai dai in ƙaddara rabonta ya zo a gadonta. Abinci fa, yanzu sai a raba gado, sai a bata bashi. Uwar gida, mai kike so a baki bashi? A bani bashin yanzu ina son kuka can. Ito kuɗin kuka da ibari ta 1,000 ce. Barkonon can da citta da sauransu na 3,000 ne. Me kuma waye waye ɗin can wancan ma me gari da wane ne duka na dubu kaza ne. Da haka nan sai a rubuta an baki 10,000 ko 20,000 ko 100,000, kin ci 100,000 kafin ki gama takaba. ‘Ya'ya su ma sai a ba su bashi tunda suna da gado. To an ɗebi na ‘ya'ya shi ma sai a zauna a yi fasali a ba su ga abin da za su ci. Wane ne dole a zauna a tsara abin da za a ci tunda dukiya ba ta su ce ba, duk a ba su bashi. Ana raba gado ta to yanzu ke gadon ki ya tashi miliyan 3.5 da wane ne, to nawa ake bin ki bashi, nawa kika ci bashi? Ci na ci bashi kaza, sai a cire. Yanzu gaba ɗaya sai a baki saura, saura sun dawo ciki. ‘Ya'yan nan nawa aka babba su bashi? Kaza kaza aka ba su bashi, sai a babba su a ɗiba dukiyarsu. Baban can nawa ya taɓa bashi? Shi ma kaza, sai a bashi dukiyarsa. In ko bai taɓa ba shi kenan, wanda duk zai taɓa za a rubuta. Uwa nawa ta ci bashi? Ta ci bashi kaza daga dukiya. To yanzu ga hakkinta, kowa ga hakkinsa, an gama. Wannan shine tsarin musulunci. Sai dai ba haka muke yi ba. Ba haka muke yi ba, to kuma yadda muke ɗin nan ba shine musulunci. Ba za ka kawo wata magana to yanzu lalura ba za ce ai Allah ya san da laluran da ya raba mana kai ce mu haka.
Mu za mu bi Allah, ba Allah ne zai bi mu ba. Sai dai abin da aka yi mu ta neman gafara. Da dama wasu sun cutu, wasu kuma sun ci haram. Wasu sun yi wadaƙa da dukiyar, sun ci abinsu, sun sharalle, sun kutalle, wasu kuma an cuce su, kuma sai an je lahira in ba yafewa suka yi ba.
Idan mun girma muka yi ittifaqi cewa tunda iyayenmu ne wa'annan mata, mu akwai abincin da yake akwai.
Ba wannan ai an yafe daban, ana kasan shari'a ba ruwanta da wanda ya yafe, ana maganan yadda za ka fitar da haƙƙi keke da keke ga yadda Allah ya tsara. Kuma sannan da dama za ka iske manyan yayye suke janyo haram. Su ce ni dai na yafe nawa, ce ba wani kai mugu ne. Ba don kai mugu ne ba sai ka bari a raba. In an gama rabawa ka ce to nawa a haɗa wa ƙannena. Amma da yake mugu ne sai ce ka a raba saboda shi kaɗai yake ci. Gane wani bai ba. Yanzu za a raba gadon gidan baba, ni yanzu gidan baba muna zaune, shi kenan da mutuwansa aka kama gadon a raba. Ku da ma so kuke a shirya mutu don dai ku ci gado, ce eh muna so mu ci kamar yadda kake ci. Mugu. Muna son mu ci yadda kake ci.
Akan yadda gadon bai taka kara ya karya ba.
Eh.
Mai ruwa ko kwanon shinkafa ne guda biyu.
Eh.
Kuma za ta yi zaman
Sai a yi masa a raba shi, sai a bashi iya gwargwadon hakkin ta ce to za a baki bashi za ki biya, ko kuma daga nan tun da aka ce kwano biyu ne a yanzu nan a cikin mu aka ce wani ya mutu ya bar kwano biyu, ai ma tara musu ko. Na san da ke za ka kawo buhun shinkafa guda. Tun da dama kaddarawa ne. Nan kaddaro tambaya, amma a irin yadda muke ba mu yi kama da irin wa'annan mutanen ba. Duk wanda yake zuwa masallacin nan kullum mu zauna da shi, mu tashi da shi, mu zauna da shi, mu tashi da shi, aka ce ya mutu abin da ya bari gaba ɗaya rayuwarsa bai fi shinkafa kwano biyu ba, za mu san shi a nan. Za mu san shi. Ba maganan yanci rani ba, na can gida akwai kuɗi. Duk haka za a yi. To kuma da za ka ga bi'an wa'annan mutanen ba haka take. To haka. Shi dai ni dai abin da nake so ku gane, wannan tsari na Allah da tuntuni iyayenmu suka ɗora mu a kai da yanzu ba wahala. Kuma da mun iya ƙididdiga. Shi wannan rabon da aka yi kansa da ya koya mana wayan duniya. Da ya koma mana lissafi. Da ina tafiya na san nawa, na san na mutane. Amma da yake ba a yi kawai shi kenan mutum ya zama ke to ka lalura ne, kai ungo kaza, kai aikata kaza, kai je kai kaza, shi kenan to ya yi ta bandan bandan. Allah dai taimake. Ba ma wurin ne ana ni ne na kawo shi kawai. Ni na kawo shi amma dai haka yake. Duk wanda zai bana da bashi bashi.
Idan aka ba da bashi, yayin da aka karɓi kowa bayan an gama gado, to idan aka haɗa aka karɓi bashin da aka wannan, bayan an karɓi bashin aka za a ƙara rabawa ne kowa kuma?
Allah sarki, tuntuni an raba da shi. Ai ana tafiya da bashin ake rabawa. Idan aka raba gado har hannun jari za a raba shi. In kana da shi har hannun jari za a raba da shi. A bashin ba za a taɓa barin ka kaso tale sai ka biya hakkinka. Tun da gaba ɗaya kuɗin aka raba. Aka wa gari ka ci bashin miliyan 1, ya ɗauke miliyan 1. A ce baba na mutuwa shi kenan ka ce ni a bani mota, an tashi a ɗiba a mota. Mota ta miliyan 3 sai ka wuce da ita. Ana zuwa in an raba gado ba za a taɓa ci ana bin ka bashi ba. Ka ci bashin a an raba gado kana da miliyan 15 da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Yanzu kana nan kana buɗe baki za a baka miliyan kaza da kaza, sai ce ka karɓi miliyan 3.500. Yanzu nawa ya rage naka wannan miliyan 15? Eh? Kaga daga nan an tashi kaɗan za a baka, ba za ma a yadda kuɗi su shiga hannunka ba. Iya hakkinka kenan. Wannan kuɗi da mai su.
Ko ya ci kuma.
To Ko ya ci ko a aiki na ma ba za mu bari ya ci ko ba, kada abin ya masa yawa. A ga sun farko za mu masa tausayi, ce baka da wannan kuɗin. Tun da mun san abin da ya bari ba za ka kai haka ba. Saboda kana daga nan za a ce maka shi kenan, to wancan kuka waye gari da kai da ƙaninka. Kai ka tashi da miliyan 10, ƙaninka ko ƙanwarka ta tashi da miliyan ta kusa 10. Ko ƙaninka ya tashi da miliyan 15, kana kallon shi da kaddarori muna muna, gidan kaza miliyan 3 an ba shi shi, gidan kaza miliyan 1 ne an ba shi shi, kango kaza miliyan 2 ne an ba shi shi, menene an ba shi shi, wane ne ka ga ga kaddarori nan kai ku kawo mota. Ai ina ba yadda za a yi cuta a gado sai dai hawa. In hawa ya zo za a yi. Wanda kuma hawa ka rabu da shi, ka san wanda za ka yi wa hawa. Don inda ka gana hawa ma ka cire jikinka kawai, ba shi ba gaskiya suke nema ba, ka cire hannunka ciki. Shi ku yi harkan ku. In sun maza ce ku tafi kotu inda za ku raba daidai. Wa aqabat dhalika bayanu amu jadwal mali ne ko fil akhirati. Wa anna Allaha malikud dunya wal akhirah. Allah shi ne mamallakin duniya da lahira. Wa annahu ay Allah ta'ala ya hadi nasa ila alkhair. Shi ke shiryatar da mutane zuwa ga alheri. Fa huwa yujzil muhtadin, yana sakan kawa shiryayyu bi khairi hayataini, bi khairil hayataini. Wa dhallina, batattu, bi aksi zalika kawai. Wa annahu ay Allah ta'ala arsala rasulahu litadhkirin billah, don tunatar da mutane Allah wa ma indahu. Fayantafi'u man yakhsha, fayafla fayantafi'u man yakhsha. Wanda iji tsoron Allah kaga ya rabauta, ya umfana, ya rabauta. Wa yasdifu an dhikra, zai bauɗe daga wa'azi man kana shaqiya. Shi ba zai ji magana ba. Duk maganan da zaka ga masa ba zai ji ta ba. Haza shaqi, wanda baya cin magana. Ga yadda za ku yi da shi dalla dallan, ya tashi sai aikata haka. La'alla zai dinga ma rantsa rantsa ko yi shiru idan baka gano ba, abin ya wuce kenan, sai an je lahira. Fa yakunu jazaa'u an-nar kubra, sai sakayyarsa ta zama babbar wuta. Haza shaqi. Almari ga sura. Allah ya ce wallaili idza yaghsha. Allah ya rantsa da dare yayin da duhunsa ya duhu, yayin zai lulluɓe bi zulmatihi, kamar yanzu kenan. A tun kafin yanzu ma, yayin da rana nan ta faɗi, gabas ta fara baki, tana baki, tana baki, gaba ɗaya duhun nan. Kaga wannan zai sa gobe in karatun nan ya shige ka, ayar sai ta zama maka sabuwa kamar yau ka karanta ta. In ka koma gobe ka ga magariba yayin da kake alwala ɗin nan. Kana alwala kana kallon gabas misali, ka waiwayo yamma da haske-haske, ka kalli gabas ka ga duhu na dannowa. Ina ma mutanen ƙauye su da yake gashi nan abun ga kai tsaye ne ga ka ga karatu. Sai Allah mai iko, duhu fa za ka gani irin yana wato lokacin nan da Allah ke cewa wallahi. Ina rantsuwa da dare yaushe, farkon dare ko tsakiyar dare ko kuma ƙarshen daren, a'a, farkon lulluɓe wannan nasa shi ne Allah ke rantsuwa da shi, tun da mutane na shiga haɗari ne. Yau da a ce mutum na ƙungumin daji daren nan ya rufa, ka fara jin tsuntsayen dare na kuka, ka fara ganin wasu dabbobi na ɓoye suna wucewa suna guni gigi ya zo ya wuce. Mafi alheri ka nemi gu ka ɓoye, ko dai ka hau sama, ko ka nemi dai wani lungu rami rami da za ka ɓoye ba wanda ya ganka. A gaban ka za ka ga kura ta wuce, sai dai in ba za ba ta ji ƙanshin ka. In ka ga ta tsaya a bakin ramin nan ta yi guni, ta yi guni, ta yi guni, ta wuce. Kaga ta sake zaga ta tsuwa. Sai salati.
Da zamanin yanzu ne ma kana da wata bindiga taka, to fa sai ka hau tsuna ta kararar. Tana tsugune ɗin nan ka ɗauke ta ta yi sama. Sai dai kana gudun kada bindigar ta tashi ka ɗauka wata tsiya. Tunda ba dole ne za ka harba bindiga ma kana tsoron harba bindiga. Tunda in ka harba ta inda wata jaraba za ce kai na ji ƙarar bindiga, ba za mu nemi inda bindigar nan take ko ina ne. Nan ma. To ka ko ka ce in aka ce wallahi ka ce sadaka Allah mata idza ya gasha. Hey, Qur'ani. Abunda ka sanin ya ɗauko shi sai ga ya zama sabo. Yau za ka je kamar yau ne ka fara taɓa karanta wallahi. Kamar ka tafi ƙauye yanzu gobe dai za ga duk masu kuma za ga gobe suna jiran su ga da dare na ke shigowa. Amma dai zai kyau da a ce kana waje can. So bi zulmatihi kullama baina samai wal ardi. Duhun daga sama za ka kalla zuwa ƙasa. Na ga ya rufe. Shi kai wannan duhu daga ina? Gabanka da bayanka ka ga ya ɗinke. Yanzu ko gari zai waye, ce gari zai waye. Wannan hari idza tajalla, da kuma ya rantse da wuni lokacin da shi kuma ya washe daren ya kwaranye daren shi kuma. Kana zaune za ka ganin kaman haske kaman ba haske ba. Can sai ka ga ai haske ne, alfijir ne. Daga nan kana kallo kana kallo haka gane gabar daga sauran wurare. Can ƙarshe rana ta kullaka gome ya dawo harka jama'a da ba wa'annan inda ka kwana amma yanzu ga harka. Tsuntsaye na walwala, dabbobin rana na walwala, menene na walwala, kafin a jima kila in akwai gona kusa ga masu walwala. Idan a birni za ka ji daka, ana daka yan asubahi, ana shirya abincin rana. Me za ta jalla. To sai in ka kwana a daji za ka ce, ka ce ka tsaya kar ka yi bacci, in ma ka yi bacci da asuba ne ya zama idon ka biyu. Nan ne za ka samu ilimi, nan ne tauhidin ka zai ƙaru, nan ne hikiman ka za ta ƙaru, nan ne ka za hisa Allah ke rantsuwa da su saboda akwai wa'azi a cikin su. Kai, wanda ke rufe daren nan da ikwaranye daren nan yana da iko. Kuma wannan dare ba zai zo da rufa da kansa. Wannan wuni ya washe da kansa, a dinga yi, a dinga yi. In ka ce rana ke yi ita take faɗuwa, to wa ya sarrafa rana? Wanda ya sanya ranar nan take aikata wa'annan abubuwa nan katar da su, nan kakan kaitar da su Adam. Ka duba yanzu an kasa kanka kace zan dinga zuwa ƙarfe 7, wata ran sai an ganka 8. Wallahi yan ban samu sarari ba, wallahi yan mushkila mushkila mushkila. To amma ka ga Allah yana tsayar ranar nan kullum ita ce, kullum ita ce, kullum ita ce, daren nan shine, wani nan shine. Kai, akwai wani gwani. Akwai wani gwani mai irin wani iko, mai irin wani tsari, mai irin wadatattun kayan aiki da yake tafiyar da wannan abu. A ce maka tabbas akwai shi, ga shi wane ne, ga gashi gashi, har ga jakadansa. Ina jakadan ya mutu shekara 1000 kenan. To me zai nuna min akan ga garin su nan, ga inda aka haife shi, ga inda ya rayu, mu har kabarinsa mun san kabarin. Namu manzo. Ga gurbi ga Ƙur'ani abin da ya zo ika wannan ita ce maganan Allah. A dunkule aya 6,606. Duk ne wannan magana abin da Allah ne ya faɗi. Ga hadisansa nan akwai wasu shida na musamman, akwai na kaza, akwai na kaza, ga suna a jibge. Ka kalla ka karanta shi ne abin da Allah yake so. Ka dole ne ka zauna ka san wannan littafi na Allah, baka da uzuri ka je gaban Allah ba sa Alƙur'ani kuma ka balaga, me uzurin ka? Saboda shi ya ce bai halicce ka ba sai don kai masa da'a. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Saboda haka nan, saboda haka ya halicce ka. Ka tafi lahira baka san wannan ibada ba, baka san wannan Allah ba, baka da uzuri. Tunda wa fi kulli shay'in aya.
Tadullu ala annahu wahid. Lalle ka zo ka bi Allah nan, ka tsaya kai tadabburin ta, ka tadabburin rububiyya, daga nan zaka san me ya ce, me yake so a yi masa. In mutum ya yi wa Allah nan taurin kai, gaskiya shi dai ba zai kwashe lafiya. Allah nan ya fi ƙarfinka. Tunda wannan ƙarfi duk duniya in aka taru a ce to ya kan gari ya waye, ba za a iya ba. Sai dai a ce to bari a kashe ka. In an kashe gari bai waye da kai ba, amma kana raye dole gari na zai waye. Duk duniya in an haɗu. A samu wasu katakai, a samu wasu jiragen sama su riƙe ranar. Ina ha amru la yatasawwar. Abin da ka ce tafi duniyar nan sau 160. Sannan wanda jirgi za a yi wanda zai tashi daga ƙasa ya tare ta? Na wasu injuna da zai kafe ta ya riƙe ta gam, a haɗa wani sinadarin da zai riƙe ta. Ba zan ko Allah fauka kulli shay'in, dole ba za a iya faɗa da wannan Allah ba. Takashafa wa zahara. Wa idza, wannan idza fi mawdi'aini li mujarrad dharfiyya, kawai aikin wuri ne, ba sharadi ne ba. Wal amilu fiha fi'lul qasam. Aya ta uku, wa ma khalaqa dhakara wal unsa. Wannan ma bi ma'ana man. Isa shi isa can ya ce wanda ya halicci mace da namiji da mace. Ai wallazi aw hiya masdariya, ko ta asali ce abunda, aw hiya ala babiha. Ya qasudu biha dai sifatullahi. Ana nufin sifofin Allah almuta'alliqatu bil fi'li. Khalaqa dhakara wal unsa, Adam wa Hawwa. Namiji aka fara halitta sannan mace. Ko da ba a ce komai ba, wannan na nuna fifikon namiji akan mace. To ballantana ma in an je an dawo, ɓarin jikin namijin ne aka raifata, daga inda aka raifata aka halitta matar. Saboda domin ayyukan sun rabu biyu, akwai ayyukan cikin gida, akwai ayyukan wajen gida. Ita aikin ta tarbiyya, haihuwa, ta gyara abin da aka samu, shi kuma namiji ya fafutuka ya samu, ya zo ya kare ta da ƙarfinsa, ya tsare ta, ya ba ta tsaro, ya tsare mata lafiya, ya tsare mata kaza, haka ake zaune. Ita kuma ta yi renon ‘ya'ya. ‘Ya'ya za su yi musu ɗa'a gaba ɗaya. Ba ‘ya'ya nata ne ba, ta haihu ta riƙe ‘ya'yan nan su dinga kawo mata abin duniya. Ba saboda abin duniya ka halicce mu ba. An ce mu ne don mu yi masa ɗa'a, kuma ma muka yi sa'a in mun masa ɗa'a ya ce zai ba mu rayuwar da tafi wannan. Wannan ɗa'a da muke ba shi ke amfani da ita ba, muke amfani da kayan mu. Aw kullu zakarin, ko kuma ce duk wani namiji ma, wa kullu unsa, wa jawabul qasami. To ka san in an rantse rantsuwa uku, wallaili idza yaksha, wan nahari idza tajalla, wa ma khalaqa dhakara wal unsa. Wa ke magana? Allah. Ya rantse, ai kaga da kana inda hankali ko me kake dole ka tsaya. Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Da mahaliccin sama yake wannan rantsuwa. Menene ya faru, ya za a yi? Ce inna sa'yakum la shatta. Ayyukanku daban-daban ne. Kullum muna ba da misalin da za a gane. Ba wai na damu ne da ɓaran masara ba, da a ɓare masara da ba a ɓare masara ba duk ɗaya. Kusan a masallacin nan akwai wanda suka ce wai kai malam, don Allah wai masara na sai an ɓare da hannu? Ce eh, karatu muke wurin ɓaran masara. Akwai ilimin da nake samu aure. Mutum na suka kawo inji. Wanda ce ni shi ga inji da Allah in za a yi kaza kaza zai ina da injin da zai ɓare, ci bar mana ita. Ku bar mu je mu zauna mu ɓare, akwai abin da muke koyo a cikin ɓare wannan. Ilimi ne a ciki. Nan za ka san ina mutum a ciki, ina mutum mutum. Nan da za ka sani. Ba ka sanin wa ke tare da kai sai da aiki.
Sai da juyawa Allah ya juyo wani abu shine zaka gano ai wane mutum ne zaka yi hulɗa da shi, wane mutum ne zaka yi hulɗa da shi, wane mutum ne zaka iya bashi amana, wane mutum ne zaka bashi amana. Ba ka ba mutum amana rana ɗaya. Kawai ka gan shi ka ga ce kai wannan da ganin sa zai yi kirki. Wanda ka ga sifarsa ta Ahlus sunna jeje na Ahlus sunna mu ba a roɗan mu da siffa. Sai ka yi mu'amala ka ga eh lalle wane Ahlus sunna ne a zahiri hissan wa ma'ana. Allah kuma ya san sirrinsa amma mutum ne. To kaga yanzu misalin ɓaran da muka yi daban-daban ne. Kowa da irin abin da ya faru. Kowa ya san ayyuka daban-daban. Akwai wanda ya shiga yi, akwai wanda ya shiga wanda bai shiga ba gaba da akwai wanda ya leƙo ya fice, akwai wanda yi kaza yi tafi to kana kallon ikon Allah. Wannan ya leƙo ya tafi wansa, wannan ya zo ya zauna kila ya kama surutu, wannan ya zo ya zauna ya yi kaza, wannan ya zauna ya yi kaza, wannan ya zauna ya ta ba da dariya, wannan ya zauna ya ta kaza, wancan kuma yana ta aiki kamar ya mutu. To Allah na kallon ɗaya bayan ɗaya cikin mu. Za a ba wa kowa irin aikin da ya yi. Wanda ya ɓare ƙodago 100 yana da ladansa 100, wanda ya ɓare 50 yana da 50, wanda ya ɓare ɗaya ice sai an jima ina da uzuri na tafi ina da ɗayan shi. Daga za a tara ba kwana shi. Allah na da mai duba masa, ba mu muke duba ba. Kada ka ce za ka yi aiki wani ya gani. Oh, aikin banza ne, wani bai iya sa karɓi aikinka. Hasali ma in ka yi aiki da wani ya gani aikinka ya rushe. Ka yi aikinka kawai. Ya san wanda ya halatta, ya ɗauki sunayen kowa. Da wanda ya yi musharaka da wanda bai yi musharaka ba, ya riga ya san komai. Sayakum la shatta. Muktalifun fa'amilun lil jannati bitta'a. Wannan ala sabilil misali, wancan aiki ike na neman aljanna gadan gadan. Ya ba da rayuwarsa, ya ba da dukiyarsa. Tunda su Allah ya saya, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Ana bukatan ranka, ana bukatan abin da ka mallaka, dukiyarka. Ba za a yi daidai daidai ba. Wani ya fi wani dukiya, wani ya fi wani ƙarfi. To amma dai ana duba irin naka. Kuma za a duba iya abin da kake iyawa kenan za a duba. Wa amilun linnar, akwai mai aiki na sako bil ma'asiyati. Yanzu kamar yadda wasu sun rugo sun taho masallaci, wasu ya sannan sun ruga sun tafi gidan kallo. Akwai wata dirama da ake tsakanin bayan nawa ne ake sallar shi magariba? 6:40 ko? 6:40. To mu ce ma 6:30, to kusan ana fara diraman 7. To fa mai bin diraman nan duk inda yake yanzu yana wurin diramansa. Haka Allah yi shi. Kuma baya ɗauka ma ina wani abu. Wani shi kuma ina nan yau Raddul Azhan yake, bai ma leƙuwa sai yau. Shi duk karatun da ake koyi karatun ku Allah ya ba ku lada, amma rana Raddul Azhan a bai misa ɗinta. In ka duba daga uwa duniya zai taho. La shatta. Abinda duk muke yi Allah na kallo. Ba kallo ɗaya ba, har zuciya yake kallo. Na biyar aya kenan ko? Fa amma man a'ata, duk wanda ya ba da haƙƙin Allah da Allah ya ɗora masa. Ka san Allah na da haƙƙi a kanka, annabi na da haƙƙi a kanka, addinin musulunci na da haƙƙi a kanka, kamar yadda babanka da mamanka na da haƙƙi a kanka, matarka na da haƙƙi a kanka, ‘ya'yanka na da haƙƙi a kanka, shaksiyar jikinka na da haƙƙi a kanka. Ka zauna ka ba kowane haƙƙinsa. Idan ka tafi lahira baka san waɗannan haƙƙoƙin ba, kana daga cikin waɗanda suka yi banza da addinin musulunci. Addinin bai dame ka ba kwata-kwata.
Isa kuma misali akwai yara zaka je suna tunanin yanzu misali in nace zan je in buɗe masallaci nawa na kaina, to kaga buɗe masallaci naka na kanka nauyi kaɗan. Tunda al'umma ƙarshe su dogara kanka. Kaga mushkila ya same ka. Duk da kayi musu bayani cewa to ni fa kada ku dogara da ni da abin da zan iya yi muku. Ce eh to dole su ce mu dai gaskiya mu muna ga ba za mu iya irin nakan ba. Ce to abu ya lalace. Mu yanzu ba za mu iya irin nakan ba, za mu kwaikwayi naka ne ɗan kaɗan kaɗan. Ce inna lillahi, dan Allah ka koyi haka. Ce a'a ai wallahi mu ka ishe mu. To yi isa a babin shawara, kila in ka sa dukkan littattafai tunda masallaci za ka buɗe, tunda ana iya samun irin wannan tambaya wasu da gaskiyanta na zuciyarsu. Ya kamata a ce a irin wannan zamani na yau ka sa Minhajul Muslim wannan na gaba ɗaya ne. Saboda shi ne tara wa'ina abubuwa a wuri ɗaya. Ƙur'ani ya taro su, hadisi ya taro su, amma ba za ka iya zaƙulo su da kanka ka taro ba. Za ka iya ba. To amma shi ya taro ya tattaro, ya haɗa abin da ake cewa ibada a rububiyya. Ya ɗauko aƙida, duk haƙƙin Allah na ciki, za ka san me za ka yi Allah. Ya tattaro adab tsakaninka da Allah, tsakaninka da manzon Allah, tsakaninka da mutane, tsakanin duka ya tara su a ciki. Ya tattaro akhlaq, su ma zaman kansu suke. Kaga uku kenan ko? Ya taro ibadatu, ko da ba su wadace ka ba dai ya ɗan taɓa. Huɗu kenan ko? Ya tattaro mu'amaloli. To saboda kadan kaga ya haɗa wa'annan shi ne da wanda zaga ya tattaro addinin musulunci. Ba fa kira nake ka tsaya a kansa shi kaɗai ba. A wannan mutane za ka iya tofa kowa dai ɗan abin da ba a rasa ba. Sauran kuma dole kana karanta tarihin manzon Allah, tarihin sahabban manzon Allah, za su ƙarfafa maka kaza. Kana sa littafin tarbiyya za ka kowar zai ba ka ƙarfin haka, za ka karanta Alƙur'ani, Ƙur'ani musamman, za ka karantar da hadisin manzon Allah musamman, za ka karantar da fiqh kuma mabambanci. Wancan ya taro fiqh, amma akwai fiqh daban-daban, za ka karanta Ahlari, za ka karanta Iziya, akwai masu farawa daga ƙasa. Su sun ɗauke ka kai ne asali, za su fara da ƙasa, duka wayannan haka za ka sako su daban-daban iya ƙarfin ka. Sannan kuma kana nuna masa to ku je wajen wane ma, ku yi wane ma, wane kai ma na ga kana ganewa, ka taimaka ka yi kaza. Haka nan za ka tafi, nan ne ka samu ka sauke haƙƙin Allah, ka sauke haƙƙin manzon Allah, ka sauke haƙƙin addinin musulunci. Sannan ka sauke haƙƙin iyayenka, daga nan haƙƙin matanka, haƙƙin ‘ya'yanka, haƙƙin mutane, kai har haƙƙin dabbobi za ka gansu. Tsakaninka da dabbobin da Allah ya halitta, duk za ka gan shi. Ƙur'ani tibyanun li kulli shay. Wattaqallaha, ya ji tsoron Allah, ya tsaya, ya yi abin da Allah ya ce. Wa saddaqa bil husna, ya gaskata kalman gaskiya wacce ta taro komai, ay kalimatu shahada. Qalaha, ya faɗe ta, ya gaskata ta. Tunda kaga ciki akwai tsarin ɓangaren Allah, nan zaka samu haƙoƙi Allah ciki. La ilaha illallah ko ashhadu an la ilaha illallah. Zaka ga ɓangaren manzon Allah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ka tara rukunanta da rukunanta da sharuɗanta na annabi Muhammadu kenan fa. To akwai abun da take nema a dunkule, abun da ake nema tsakaninka da annabi abu huɗu. Gaskata duk abun da ya ce, barin duk abun da ya hana, aiwatar da duk abun da ya umurni. Kada mutum ya gudanar da abu sai da ya tsara. In ka bi wannan ka sauke kalman ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka fara tun da dai suna da faɗi. To na Allah kuma yana can, wane ne na can, ba za su faɗu ba. Wani abun na ɗauko shi sai ya zama karatunmu yau kenan. Shi ma ba zan je ƙarshe ba dole. Yana nan a littafai. Wa amila ala muqtadaha, yayi aiki abun da take nema yawa kun ga shi muqtadaha shine akwai muqtada la ilaha illallah, akwai muqtada Muhammadu Rasulullahi. To na Muhammadu Rasulullahi na faɗi, ban faɗi muqtada la ilaha illallah ba. Wannan kada bai shi inda zaka gan shi, tafsiri muke. Aya ta 7, wa sanuyassiruhu lil yusra. Za mu sauƙaƙa masa harkokinsa su koma ga sauƙi. Daga komai na ma wahala, komai na ma wahala. Amma in ka biyo Allah sannu sannu, sai ka ga abu mai wuya ashe yana da sauƙi, sai ka ga abu mai wahala ka ga ya koma ma sauƙi, al'amura za su ma sauƙi. In ka biyo sannu sannu, za ka iya zama a makaranta ba za ka gaji ba. Za ka iya zuwa sallah ba za ka gaji ba. Za ka iya bin iyayenka cikin ɗa, za ka iya bin umarnin Allah cikin sauƙi, za ka ga kai abin da Allah ya ce ma ya fi daɗi, ya fi zama mafita. To nan fa Allah ya yarda kai. In ka lura fasa aka ce, ba wai don ka ce ka gane ba za ka bi Allah yanzu za ka ji duka komai. A ci gaba da bin sa fasa. Muyassiruhu lil yusra. Duka komai naka za a ɗaukake shi ya zama mai sauƙi a gare ka. Mutane na kallon shi da wuya, amma kai kana kallon shi ta bakin mala ce za sauƙi. Nusahhilu lahu tariqa, za mu sauƙaƙa masa hanya zuwa aljanna, ila aljannati. Hanyar zuwa aljanna ta sauƙa saboda komai rayuwarsa, komai rayuwarsa. Ko ɗauko karatun amal qulub yanda muke kai yanzu. Inda magana wanda aka ɗauko a gasa ɗin nan, idan zuciya ta gyaru za ta dinga dukan mutum, za ta dinga takurawa mutum, har sai ya zama kaza, har sai ya koma ya ba da alama wajen kusan sun kusa 10, amma dai ya ce ga shida ingantattu. To zuciyarka sai ta mai da kai haka, to alama ta gyaru kenan. Kakan gano ka gyaru, kakan gano ba ka gyaru da kanka. Kuma komai hi isa ka gaba za ku tsaya a karatu shi kaɗai ba, ba za ka ce ni Ƙur'ani zan karanta ba, ka girma balagagge ne kai. Ba za ka ce ni hadisi zan karanta ba, balagagge ne kai, ba malami gaya maka ka ba, kai ka faɗa kanka haka. Za ka karanta hadisi amma ka bari sai ka haɗa fannonin duka, to za ka ware ka ce za ka yi kaza, kana iya yi. Shi ma a wannan halin sai dai in baka ɗauki nauyi ba. In ka ɗauki nauyi ba zai waru ba. Muna da buƙatar masu koya mana. Yau ga mutane za ka iya samun mutumin da bai san wankan janaba ba. To wa zai koya masa? Wasa-wasa za ka samu mutanen da ba su san raka'a nawa ake a zahar ba, raka'a nawa ake a la'asar, raka'a nawa ake kaza. Saboda duniya kawai suka sa a gaba. Ko karatun aka je, mutum na iya zuwa ya yi digiri bai san sallah ba. Wallahi malam. Kuma digirin ba na boko ba, digirin ɗin addini ba, wannan dirasatul islamiyya. Ka rasa mai yake karatu. In dai ka daka ta wa'annan islamiyoyi, malam ba ka yi addini, ba za ka yi addini. Wannan guje-guje. Makarantar kuma malam Musa, awa nawa kuke? Guje-guje ne. Kafin ku gama sai taso lokaci ya ƙare. Kafin a gama kunci na da ya ƙare, sai gobe. Sannan gobe a dawo, wata 4 ya ƙare, sai jarrabawa, to kun iya zango ɗaya. Ku sake ɗaya, ku sake ɗaya, shekara ta ƙare. Kafin shekara ɗaya yanzu ka yi karatu. Ba haka ba a haɗa shi da karatun da za ka ɗauko littafi daga farko sai ka je ƙarshe, ka ɗauko wancan haka, ka haddace wannan, ka haddace wannan, ka haddace wannan. Yanzu ku duba yadda muka kawo misali, a ce maka kana son ka gane adwa'ul bayani da kyau, ai ka san dole ka tara littattafan nazari. In ka zo ƙarshen ta za ka samu baiti, ka nemo baiti, za ka samu na nahau, ka nemo na nahau, za ka samu na luga, ka biyo ka je diwanin wane, Imrul Qais ya ce ka ɗauko maganarsa. To in Shanfara ya faɗi fa, kaga dole sai ka nemo Shanfara. Nan wurin an yi sharhi, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka kawo dictionary ka aje, ka kawo lisanul arab ka aje, ka jibge su a haka, sannan ka ɗauko littafin kana in baka mai da hankali ba sai kwashe ma awa kaza. In ka je ka tadda wasu wurare wanda suka yi haka, kafin ka miƙar da su sai ka kwashe awa 2. To kuma a ce maka ya warware irin wannan magana, ana karanta ƙarfe littafin ka tashi, a kana cutar kanka, ba karatu ka yi ba. Dole ka haɗa wa'annan saboda al'ummarmu yanzu suna neman wanda zai koya masu addinin musulunci wanda za su yi aiki da shi.
Ba wanda za su yi kasuwanci da shi ba. Na takwas, wa amma man bakhila bi haqqillah, wanda ya rowan haƙƙin Allah, wastagana bi nafsihi, ya wadatu da kansa, shi bai bukatan komai na Allah. An sawabihi wa kadzdzaba bil husna, ya ɗauke kansa daga kalmar la ilaha illallah. Fasanuyassiruhu lil usra, ko da yana ganin rayuwarsa za sauƙi, za ta koma wahala. Ko nawa ya mallaka, ko mulkin me yake da shi, ana nan kaza ya ɓalle ya toshe, kaza ya taso ya toshe, kaza ya biyo ya biyo, a ƙarshe sai ya koma rayuwarsa usura. Ai ko ɓarawa yana rayuwa mai wahala. Sai kai kenan baka da wurin kwana. Kana gindin wannan dutsen, kana riƙe da miliyan 100, amma kana gindin wannan dutsen, ba dama ka shigo gari. Sai dai ka faki mutane ka shigo fiw da gudu. Sai dai ka riƙe wani ka ce sau min kaza. Sai dai malam ina ne so. Hakan ta kana da kuɗin ka, ka shigo garin Kaduna, ka shiga shagon da kake so, ka sayo abin da kake so. Ka fita ka ce nan bai ma ba, Kano za ka tafi. Hankalin ka kwance, amma wancan kai kenan ɓoye ɓoye, daga wannan daji sai wannan daji, daga wannan dutsen sai wancan dutsen, daga wannan rukukin sai wancan rukukin. Ciwo in kai ciwo, ba jihadi ba, ba komai ba, a gindin bishiya za a ƙara maka ruwa. Sai dai a junan ku. Kon ko cafke wani ki ce to kai likita ne, to ƙara mana ruwa. Ga mara lafiyar mu nan, ƙara masa ruwa. Ina jin daɗi a wannan. Haba, wanda duk i matsa ko ai shi ma sai ya shiga sanuyassiruhu lil usra. Kuma an duba ƙarfin ka, raguwa yake. Raguwa yake. Allah mai iko ne, sai ya ma tsawon rai, ka gama jara'a ka, yanzu ka zama abun tausayi. Kuma lokacin za ka mirgino ka dawo cikin gari. Ɗan adam ya dinga ɗanɗana maka azaba ko ba su kashe maka ba. Ka tafi wani garin da ba san ka ga kawai ka zama mujiya. Allah ya sa maka irin wani baƙin jini, ba mai ƙaunarka. In an bibiya da abin da kai wa Allah. Ya isa kada ka ga tsoho cikin wahala ko ga tsohuwa cikin wahala, ka bincika ya aka yi ka zama haka. Wai kuwa ke kina budurwa ya kika yi rayuwarki? Za ka ji labari. Kaga tsoho ya shiga kana kai, ka bibiya rayuwarsa, sai ka tar da shi ba shi ba Allah ƙuruciyarsa. Ya yi banza da addinin musulunci. Lokaci ma a ƙarshe tun daga duniya Allah ya yi banza da shi, kuma farko ne. Inda za shi nan ne. Aya ta 11. Wa ma yughni anhu maluhu. Wannan ma nafiya ce. Dukiyarsa ba ta imfana masa komai. Tunda usuru ya zo. Ai la yanfa'uhu maluhu idza taradda fi nar, in ya shiga wuta. Har Allah yanke mutum zai tafi wuta. Ba cin hanci a can. Kar ka kwatanta lahira da duniya. Yanzu mutum zai yi kisan kai. Malam ya ɗauko wancan lauyan, ya ɗauko wannan, aka shiga aka matsaya. Yanzu sai ka ji ana cewa laifinsa kaɗan ne. Ai matsalarsa da ya dinga guje-guje. Ai menene da ya dinga kaza. To ya tafi wata 3. Hana zuwa wurin wata 3 mun yi ba su kuɗi, aka je aka je, sai gan shi a dawo gida. To ba lahira ba. Wallahi dukiyarka ba ta tare maka komai a lahira. Komai inda ka san komai, ba abin da dukiya za ta maka can. Ba karɓan cin hanci. To ma me za ka do kafin a je magana cin hancin a lahira? Za ka tadda idan aka tada alƙiyama ga zinari nan. Ɓarawo zai ce tab, kaga akan wannan na kisan kai, yau gashi ba mai ɗauka. Wanda aka kashe aka zai ce kaga akan wannan kuɗi aka kashe ni. Akan wannan na fasa ƙofa. Akan wannan na kisan kai. Akan wannan na yaudara. Akan wannan abun na yi ƙarya. Akan wannan abun na ci amana. Yau gashi a banza. To za a je lahira haka. Don haka dukiya ka cire ranka, zinari bai da amfani a lahira. Illa ka ga ma amfani, kai amfani da shi a nan wajen sauke haƙƙin Allah. Inna alaina lal huda. Inna alaina, lalle wajibin mu ne shiryatarwa. Hidayatu bayan, ba hidayatu tawfiq ba.
Wajibinmu ne mu yi bayanin gaskiya daga ƙarya filla-filla. Litabayyana tariqil huda, bayyana hanyar shiriya, min tariqil dalali. Hadha wajibun alaina. Liyumtathala amruna, don a bi umurninmu, bisulukil awwali, wa nahyuna an irtikabi thani. Na'am.
وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Aya ta 13. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Allah ce kuma lalle wallahi lahira na wurin mu, duniya na hannu. Kana neman lahira? Eh, bi Allah. Kana neman duniya? Eh, bi Allah, tana hannun Allah. Duk wanda ka gan shi da duniya, Allah ne ba shi. Kana neman su duka, yana haɗawa. Ka bi Allah, idan ka nemi lahira Allah zai haɗa ma da duniya. Amma ka nemi duniya, Allah bai haɗa ma da lahira. Saboda kai ai ad-duniya. Faman talabahuma, wanda ya neme su, min ghairina faqad akhta, ya bauɗe hanya. Duk wanda je nemi duniya da tsafe-tsafe, ya nemi mulki da yanke-yanke da camfe-camfe, ya tafi. A hannun Allah yake. Akwai nahawu. Qala Allah ta'ala: man kana yuridu thawaba ad-dunya fa inda Allah thawabud dunya wal akhirah. Duk mai neman sakamakon duniya, arzikin duniya, samun duniya, fa inda Allahi thawabud dunya wal akhirati, na wurin Allah. Wanda duk iba Allah ya gama tabewa. Wa kana Allahu sami'an basira. Allah mai ji ne. Yana jin duk maganganun mutane halitta. Yana kallon aikace-aikacen halitta. Wa qawluhu ta'ala: wa huwa Allahu la ilaha illa hu. Lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Allah shine Allah, wanda babu wani abin bautawan gaskiya sai shi. Lahul hamdu fil ula, godiya ta tabbata gare shi a farko duniya. Shi ya ƙirƙiri mutum kyauta. Ba mahaifinka ne rubuta wa Allah takarda na neman ɗa mai kama da kaza, mai kama da kaza. Shi ba san yadda aka yi ba. Walahul hukmu wal akhirah, haka yabo ya tabbata gare shi a lahira bayan dawowa. Walahul hukumu, kuma hukunci nashi ne. Shi ne kaɗai ike da haƙƙin halattawa da haramtawa, da haƙƙin ai kaza. Duk wanda ya tsara yadda za a yi ba ƙarƙashin tsarawar Allah ba, wannan yana fito na fito da Allah mai duniya. Wa ilaihi turja'una, kuma gare ku za ku koma. Wannan in an je lahira ba ga gwamnatin Najeriya za mu koma ba. Ba ita a can, ga Allah za a koma. Kuma da Ƙur'ani za a yi hukunci. Idan sun yi hukunci da abin da Allah ya ce, shi kenan. In ba su yi hukunci da abin da Allah ya ce ba, a sake hukunci.
Bayan an hukunta su da abin da ya dace, sha'u am abau. Dukkan duniya dole ga Allah za a koma. Ba za a koma ga Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Aje to yanzu matsalar ta kwaɓe, a koma Majalisar Ɗinkin Duniya, sai dai a koma littafin Allah. Al-Qasas. Wa qawluhu ta'ala ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Al-kalimu at-tayyib, magana mai tsarki, tasbihi subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la hawla wa la quwwata illa billah. Ilaihi yas'adu, suna hawa zuwa gare shi ne ladan da nauyin can ana tauciya da su. Idan kayan su mala'iku na maka shaida, inda aka je aka ɗauko tun daga doyi fa, subhanallahi tamla'ul mizan, subhanallahi walhamdulillahi tamla'u ma baina sama'i wal ardi. Ladan da zaka gaishe zai cika sama da ƙasa. Wannan ne yasa ya ce kai da za a ba sabo Allah, lalle na ga za a shiga aljanna, za a samu lada. To kullum aka kwashi ladan kafin a hau da shi sama, za a bi ta ni mala'iku ce wannan fa ce tasbihin wani wani ko tasbihin wance ne, kayan wance ne ake wajen sai wacce ce wance yar wane. Ya baiwa Allah, Allah ka taimake ta ta shiga aljanna. Haka nan ba mu ne muke du'a ba, mala'iku ne suke du'a. Mu mu yi namu daban. Duk wata ƙofa da aka je wani road block da aka je to jami'a sai su a kai sama ta ɗaya. Har a je can a kai shi can inda ake tara shi illiyin. Shi ne ran da ya mutu aka ɗauko ran. Ran waye wannan? Misali mun ɗauko misali dama ce ran wance ne. Ha, wace wance ce wanda ake wuce mata da tasbihin nan da kaza da kaza da kaza da kaza da kame wanta da mene. Allah sarki, Allah ka cikanta, Allah ka yi mata gafara. Haka mala'ikun nan gaba ɗaya kowa cikinsa ya sanyi. Daga nan a wuce a wuce a kai can. Shine irin wannan rai ita ce take koma aljanna. In ku mugu ne daga nan je kai me haka kuka ɗauko? Ce zunuban wane ne? Sai la'anta. Saboda kana ilaihi yas'adul kalimu at-tayyib, kun ji kalmar tayyib. Wal amalu salihu yarfa'uhu. Ikhlasi shi ke daga aiki. Aiki nagari. In an ce maka aiki nagari shine ka yi shi saboda Allah. Idan kana aiki baka sanin bambancin shanu da mutane. Har in kana aiki kana sanin bambancin wa'annan, to wannan akwai riya ciki. Ka saki jikinka ka bautata wa Allah kaman ba kowa. Ka yi saboda Allah. Na biyu, ka yi yadda manzon Allah ya tsara. To wannan ne zai iya yunƙuri da tasbihin ka ya ce da shi. In ko aka kuskure wannan abu guda biyu, to aikin ka bai zuwa ko ina, yana na ajiye a ƙasa. Amalu salihu yarfa'u. Mu koma inda muka taso. Ko na ɗaya ne ko? Kai dai aya ta 14 kenan. Fa anzartukum, na gargaɗe ko, khawaftukum ayyuhal mukallafun, ya masu hankali maza da mata. Allah ce na gargaɗe ku, kar ku ce ba ku sani ba. Naran talazza, wata wuta mai ci da ita za a yi azaba. Bi hadafi idatta aidi talazza din min al-asli, ana tatalazza kenan. Ai wa quri'a shududha, amma ana karanta da su, amma qira'a shadhiya ce bi thubutiha. Ai tatawaqqadu naran talazza bi ma'ana tatawaqqadu, tunda kamar dai da za a zo da jahannama ɗin nan da linzami kaza tana kugi tana kaza. To haka yana gargaɗin ka wannan wuta, kada mutum ya saba min haƙin kai sai a sashi a wannan wurin. Wannan naharu na masu ƙira'a ne, shine wanda zai karanta mana ce kaza da kaza kaza da kaza kaza da kaza. Mu tafsiri ne. Ta 15. La yaslaha, ba mai shiga wutan nan illa al-ashqa, sai shaki.
Sai mai taurin kai shine zai shige ta. Bi ma'ana ash-shaqi, magana shaqi ya gabata. Akwai naharu. قال الله تعالى: يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه. Ranar da alƙiyama za ta zo, rai ba ta iya magana sai da izini. Kar ka ɗauka wai baka da tsoro. Ai, baka ga abin tsoro ne ba. Ba wanda zai magana, mala'ika ko annabi, kakkace ni zan iya yi. Ina wani mutum. Fa minhum shaqiyyun, haka za su kasance akwai mara rabo shaqi wa sa'idun da masu rabo. Fa ammal ladhina shaqu, amma waɗanda suka rabo suka shakiyance, fa fin nari lahum fiha zafirun. Fa fin nari, cikin wata ne, lahum zafirun fiha, suna da kururuwa a ciki, wa shahiqun, da jan numfashi. Shikenan wannan. Allazi kazzaba wa tawalla, aya ta 16 kenan. Shine wanda mara rabo ashaqi, shine wanda ya ƙaryata Annabi Muhammad. Tunda an ce dole mutum zai gaskata duk abin da ya ce ko sharaɗin ka zama musulmi, za ka gaskata abin da ya ce, za ka bar abin da ya hana, za ka aikata duk abin da ya ba da umarni, kuma ka yi alkawari ba ka gudanar da komai sai yadda Allah, sai da annabin ya tsara. Sai dai in ka ɗauko kai kuskure kuma wannan wani abu ne. Wa tawalla anil imani, yaki gaskatawa. Wa hadha al-hasru mu'awwal, cewar alladhi kazzaba wa tawalla, ainihin aka ga kama la yaslaha illa al-ashqa, an kulle ta, akwai wanda su shiga banda wayannan. Liqaulihi ta'ala: wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah zai yafe wa wanda bai kai wannan ba ga wanda ya ga dama. Na haru aya ce. Fa yakunu al-muradu bil hasr fil aya as-salya al-mu'abbada, ƙonewa ta har abada, to sai dai wa'annan, amma ko wanda zai shiga ya fita. Ay la yu'abbadu fin nari illa al-kafir, ba mai zama har abada a wuta sai dai kafiri. Amma murtakibul kabira, amma wanda ya aikata babban laifi, bai yi babban laifi, idza mata min ghairi tauba, in ya mutu bai tuba ba, bai karyo ba, yi taubatun nasuha, fa amruhu ila Allah ta'ala, sai bar wa Allah lamari. In sha'a adkhalahu nara bila ta'bidin, amma a haka babu dawama. Wa in sha'a afa anhu, Allah ya ga dama ya masa afuwa, fala yadkhuluha, ba zai ma shiga wutan ba. Wannan wani abu ne daga Allah. Akwai da harko. Bi dalili hadithin sahihi, saboda hujjan hadisi ingantacce, akhrajahu at-Tirmidhi fi sunanihi, hadisi na 2598. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج من النار من كان في قلبه مثقال ذرة من الإيمان. Duk wanda ya kasance yana da daidai da ƙwayar zarra na imani a zuciyarsa, ya kharuju minan nar, zai fita daga wuta. Wannan ana duk wanda ya mutu da imani zai fita daga wuta, amma fa baya shirka. Amma duk wanda ya mutu yana shirka, wannan baya ma fita daga wuta. Ka dubi silsila. Wa akhraj al-Bukhari fi sahihihi, hadisi da 3222. Muslim a inga littafinsa, hadisi 6444. An Abi Dharr radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala li Jibril, ji annabi Jibril ya zo ya faɗa min: man mata min ummatika la yushriku billahi shay'a, wanda duk i mutu daga al'ummanka baya shirka da Allah, dakhala aljanna.
Bayan kunji kunji da ya gudana, aƙibarsa dai aljanna ne. Aw lam yadkhul an-nar, ko ba zai shiga wuta ba. Qala Abu Dharr radiyallahu anhu, qultu ya Rasulullahi, wa in zana wa in saraqa, ko ya zina ya sata? Qala wa in, ya tsaya ne ko da an yi haka. Wa fi riwayati Muslim, a riwayar Muslim juz'i da 2 shafi 688. Qala qultu wa in saraka wa in zana? Qala na'am, wa in saraka wa in shariba al-khamra. Ba ma zana, saraka ba, ko da ya sha giya. Kaga wa'inda suka mai asrafu ala la taqnatu min rahmatillah. Kada ku fiddare daga rahmar Allah. Kai dai ka tsaya kai taubatun nasuh. Ka kiyaye shirka da Allah. Shi kenan, sai mu koma kan aya ce ta 17. Wa sayujannabuha al-atqa. Ana nan a mai takawa zai nesata daga wannan wuta. Ta hanyar takawansa zai nesatar da shi daga wannan wuta. Bi ma'ana attaqi. Shi ma ina da naharu. Yace kama fi qaulihi ta'ala, alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Al-muttaqina. Eh? Kai, aya lamba na 1 ne ko? Na je na biyu. Qala Allah ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Tunda an ce al'ataqa shine attaqiyu, ya ce saboda ga abin da Allah ya ce. Jama'a, inna awliya Allah, masoya Allah. Masoya Allah, son Allah hawan hawa ne, wani nasa ya fi na wani yawa. Ko waliyin Allah ne, illa wasu waliyan suna gaba. La khawfun alaihim, ba tsoro gare su inda za a je. Wala hum yahzanun, kuma ba za su yi baƙin ciki kan abin da suka bari ba. Allazina amanu, su ne wanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, suna kiyayewa, suna kiyaye haram, suna aikata halal. Wa qawluhu ta'ala, wala ajrul akhirati khairul lil ladzina amanu wa kanu yattaqun. Kuma wallahi, ladan lahira khairun, ya fi dukkan komai, ya fi duniyar nan da abin da ke cikinta. Lillazina amanu, amma ga ma'abota imani, wa kanu yattaqun, suka kasance masu takawa. Wa fil hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi na 6539. Muslim a ingantaccen littafin hadisi da 1016. An Adi bin Hatim radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, man istata'a minkum an yastatira minan nari walau bi shiqqi tamratin falyaf'al. Kaga kenan lamarin ba wai ka dinga du'a ba, Allah ka kare mu daga wuta, Allah ka kare mu daga wuta. Malam, akwai du'a'i, akwai aiki. Labudda ka bayar da wani abu. Ka bayar da wani abu wurin taimakon addinin Allah inda ake da bukatarsa. Duk wanda ya samu dama ya nemi katanga daga wuta, walau bi shaqqi tamra, ko da daidai da ɓarin dibino, falyaf'al. Akwai lada a ciki. Ittaqullaha mastata'tum. Amma ba za a ce ga dibino kana da shi buhu guda ba, ka ɗauki rabin dibino ka ba da. Mai hankali dai ba zai zaton haka ba. Haza istihza. Wannan kenan. Sai mu koma ciki ko aya ta 18. Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Wa, ba shi ba? Ita kan Allah. Ana can kana bacci.
Alladhi yu'ti malahu yatazakka, mai ba da dukiyarsa yana tsarkaka. Ana yana ba da dukiya mutazakkiyan bihi, yana neman yawan aikinsa da tsarkakuwa da wannan dukiya ta shi inda Allah ta'ala. Akwai dahar, amma mu haɗa su gaba ɗaya. Bi an yukhrijahu lillahi ta'ala, yana hidda dukiyar nan don neman yadda Allah. La riya'a wala sum'a. Bai neman mutane su ga abun da yi, ba ta neman jama'a su gani, ba kuma a ji labari ba. Fa yakunu zakiyan inda Allah, zai zamo tsarkakakke mai albarka a wurin Allah. Naharu nawa aka bari? Guda uku. Na farko, mutazakkiyan bihi inda Allah ta'ala. Yace kama fi qaulihi ta'ala: alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Su wa'annan su waye kenan? Mene me tsarkake kansa kenan ko? Yuti malahu yatazakka, mutazakkiyan bi malihi. Shine su ne ire-iren su masu tsayar da salloli biyar. Salloli duka suna yin su a jami'i. Zai yi irin su ne idan bai samu jam'i ba sai a masa jeje. Yau me ya faru ba mu ganka jam'in la'asar ba? Subhana ce Allah a wada su wannan wa to Allah yake yi. Allah ya mayar maka don kan kayi asarar da ba za ka kwafe ta ba. In ka rasa jam'i har abada ba za ka samu madadinsa ba. Ka gama asararsa. Yau kana zuwa masallaci a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, da ka san asarar da kai sai ka fashe da kuka. Kaman yadda a matsayinka na ɗan cirani ko mu da muka daɗe ba mu je gida ba, a ce mahaifiyarka rana kana shiga gida ka tarar ta mutu. Sai kaga hankalinka kila ƙarshen ta kayoyi yan saye saye za ka kai mata, kana shirin za ka tambaye ta kaza, kana shiga ka tadda ta ce ta mutu, duk an haɗa kai da gobe. Wane sai ki ce an faɗo maka. To a wanda ya rasa sallah, in ka zo kana zuwa masallaci aka ce assalamu alaikum, asarar da kai tafi wancan asarar. Tunda uwa ba za ta wuce ranar ta ba. Shi ko wannan kai kai asarar dukiyarka. Uwa da za ka ce inna lillah, ka mayar da lamari ga Allah, duk abun da su tsare ba yanzu Allah ne zai mashi, da lada za a ninka maka. Amma wannan zunubi za a ninka maka. Kaya ne ga shi da ma
Sallar nan mun san da kuwa.
To ni dai gashi ne wallahi malam. Malam Nura, to dai ga ku. Sai dai sashi mai tambayi sashi. Wai ko mun san kiman sallar nan? Hadisi ne dai ingantacce. Annabi ya faɗi. In mutum ya shakkan hadisi nan kafiri ne. Cewar wanda ya rasa sallar la'asar kaman ya rasa iyalansa ne. Ahaluhu aka ce wa maluhu. Mutum ya koma gida ya tadda da dukiyarsa na gidansa da mahaifinsa da mahaifiyarsa da ‘ya'yansa sun yi ƙurmus. Wutira bi ahlihi aka ce. Kuma yanzu nan muka gama maganan annabi cewa dole a gaskata shi. To daidai haka wannan harka take. Yuqimuna salata wa yu'tuna zakata. Nan kila da za a samu a ɗan samu ko a rage ruwa a taɓan nan, malaman islamiyya ku cusa wa yara son sallah. Duk darasin da za ka yi in ka shiga sai ka ƙara musu da wani ko kalma ɗaya mai shajja a sallah azhar, kai sallah a jam'i. Kuna da asalibu. Me asalibu? Ko yaro ne ba gaishe ta wani kwanan nan ka je masallaci? Ni ban ka masallaci ba. Ka je kuwa? Ce na ce malam ina nan a lungu kaza. Ce na ɗauka kai ma baka samu jam'i ba. Kaga daga nan yaro zai ɗauka ashe kana kula ya zo masallaci. Kila in ya zo masallacin ma har sai ya zaga ya zo ya zauna yana ne mai gaishe ka. Nan hanya ce ta da'awa.
Ɗan figa masa abin da za ka figa masa, na san da wuya mutum kan gaji da magana, amma ku yi haka. In kun gaji da magana kuma ai akwai lada da yawa ko. La an yahdiya bika la rajulan wahidan khairu laka min humrin ni'am. Ballantana yaro, shi in ka samu ka shirya da shi za ka daɗe kana cin gajiyarsa. Zai fi ƙarko, ya fi tsoho. Yanzu in ka sabo baban Kamaru, shekara nan ya rage za ka mura. Baban Kamaru. Ga mutumin ka nan ya yi bacci. Gyalin shi. Amma ka samu ka shirya da wannan ya kama sallah, ai zai daɗe kana sabo. Ga zato. Kila ma kusa mutuwa, kuma yana iya aukuwa. Amma dai a zato in ka kalli wannan, ka kalli baban Kamaru, za ka ce baban Kamaru zai fara mutuwa. Sai dai wata ƙaddara. Ka samu na ka kalla. Shi kai na zai riga wannan mutuwa, sai dai ba a nan take ba. Amma a galabiya, to ku masu karantar da yara, aka ce yau ka karantar da yaro, har aka samu abun nan ya zama a zane a cikin zuciyarsa, ba fa zai bashi ba. Duk shiga da kana da lada. Karantar da yara irin wa'annan, ko Allah ya yanke zai sako bala'i a ƙasa, yakan fasa saboda irinsu. Saboda irinsu. In aka ga irinsu suna karatun Ƙur'ani, karatun ganewa, ba karatun hadda za a je gasa ba. Karatun tarbiyya, karatun haƙiƙa, karatun ɗora su akan haƙiƙa, dole ne matsala ya zama mata burki. Inda an bar mana mahaddata iri-iri, mahaddatan da ba sa sallah. Wa yutuna zakata, suna ba da zakka. Wa hum ainihin bil akhirati, su game da lahira, hum yuqinuna, sun saka kance da ita. Luqman aya. Wa qawluhu ta'ala: wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Ulaika sayarhamuhumullah. Inna Allaha azizun hakim. Wal mu'minuna wal mu'minatu, mu'minai maza da mata, ba'dhum awliya'u ba'd. So da dama za ka ga wani yaro ya zo makaranta, mamansa ta dafa. Ya buga zai zo makaranta, babansa ce sam tafi kiwo abunka. Sai ga babansa ce kai ka tafi abunka kaji. In ka girma zai yaushe za ka yi karatu, tafi. Shi ne taimako wanda ya taimake ka kan addini. Wai wata jatuba ta tafi, ɗanta ya tafi makaranta, ya yi shekaru bai dawo gida ba. Ran da ya dawo gida, yana zuwa gida sai ya ce, ta ce masa to da wane da wane da wane maƙiyanka ne. Saboda su ke zuwa su ce in ce ka dawo. Duk wanda zai ce maka ka koma gida maƙiyinka ne. Mai ba wa babanka shawara a dawo da kai maƙiyinka ne, ba masoyinka ba. Maƙiyin addinin musulunci ne kuma maƙiyinka. Yasa da yake ita ta gane, ta ce to ka lura da wane da wane maƙiyanka ne. Su ne suka zo suka ce lalle sai in ce ka dawo. Kuma in ta ce ya dawo, dole ya dawo. Da haka nan ka ɗauke su maƙiya. Kaga wannan babun mamaki za a ce. Ita ce Allah ya gano. Daga nan duk wanda isa ta ta dawo da ɗanta daga makaranta, ta rubuta shi cikin maƙiyan ‘ya'yanta. Ɗana na can na karatu, na san abin da zai zama. Ƙarshe ya zama wani waliyin Allah daga cikin waliyan Allah. Ka duba wanda ya haddace Ƙur'ani irin haddan gaskiya, haddan bautan Allah, gobe kiyama kafin hisabi iyayensa za a fara sa a ba su kaya masu kyau su sa, a ɗauko hulan iko irin na can a ɗora masu. Ana wa'annan iyayen mahaddaci kenan.
Daga na ce shi kawai na mar da shi ce gashi ce to kai karatu. Iya inda ka tsaya mukamin ka kenan. Ba irin haddaka bai gada. Kana farawa kana tsayawa ɗaya. To kwanda ma kuma kai da ni. Eh to. Saboda kana in ka ɗauko aya ka ajiye mukamin ka, in ka ɗauko sai ka samu aƙalla hawanka hawa 6,666 hawa. Amma ba mai hadda yana ƙasa ba. Wanda zai ce idan ya yi kila duniya an samu waɗanda saboda bala'in hadda yana gida da yake ce in zai hadda sai ya ciro takobi. Idan an fi shiga jahiliya amma akwai. Ce duk inda ya tsaya ɗauke masa kai kawai. In ya zo kanta za a ce ciro takobi ka tsaya kawai. Idan ya dinga zubawa, ya dinga zubawa, ya dinga zubawa har ya ƙare ko tari bai yi. Ta zauna. Ina ana ramomi a takarda. Alaramomin su Abbas. Haka da ya kalli Ƙur'ani rubuta ya rubuta Ƙur'ani sai sauka. Mallam Musa ma haka ake yi. Alaramman takarda. Ce kai ba Alaramma ba ne ba. Ko a duniya Ƙur'ani bai haddatu ba. Da saura ma wata hadda da aka yi. An dai yi laushi, alhamdulillah. Nan gaba kila za a same su. Muminai maza da ba'aduhum awliya'u ba'd akan awliya'u din ne magana taimakon juna. Daga ce Allah ya ji kan mutumin da Allah ya bashi mata. In ya kwanta da daddare ta tashe shi, in ya ki tashi ta watsa masa ruwa. Shi ma ainihin in ta kwanta itashe ta, in ta ki tashi aiki amul laili watsa mata ruwa. Wa'ina sun sha du'ayin annabi. Sai wannan labarin ne kawai yanzu mu da ufa talib wal matalub wa zai tada wani? Ko baccin ana rige-rige yi. Awliya ba'dhum awliya ba'd kenan. Ya'muruna bil ma'rufi, suna umurnin kyawawan ayyuka, yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah, suna tsayar da sallah, yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu, suna da'a ga Allah, suna da'a ga manzon Allah. Ulaika sayarhamuhumullah. Inna Allah azizun Hakim. Wannan ita shine na biyu, sai na uku ko ya menene? Bi an yukhrijahu lillahi, ko ya fitar da dukiyar nan don Allah. Yace eh ai shi kuma kama fi qaulihi ta'ala wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. يطعمون الطعام على حبه. Suna ciyar da abinci akan son shi. Suna son abinci. Babba zai iya yi, ƙarami zai iya yi. A zubo maka abincinka da ɗuminsa. Ka ce kai ko unguwa na ga abinci. Kana son shi. Ba shaura ba. Ka ci ka ƙoshi abin da ka rage. Wanda kake son shi ɗin da suna ba wa miskinan da yatiman da asira kamamme wanda bai da iko komai. Sannan kuma ana an gode su ce ina innama nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku ne don neman fiskar Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura wala bil lisan, ba mu da buƙata. Wa qala ta'ala alladhina yunfiquna amwalahum bil layli wan nahari sirran wa alaniya.
Falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Su wa'annan wanda ana ya khurijuhu lillah, mai fidda dukiya don Allah, shine ce allazina yunfiquna amwala, su ke ciyar da dukiyoyinsu bil laili wan nahari, kamar koyaushe, akwai na dare, akwai na rana, sirran wa alaniya, ɓoye da bayyane. Falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su nan wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai na ƙarshe, kaga la riya'a wala sum'a. Kai, wannan ciyarwa sai an yi da gaske. Malahu ya tazakka ba. To irin wannan sai ya haɗa wayannan abubuwa, babu riya, babu neman suna. Kamar yadda Allah ya ce, wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Wa man yakuni ash-shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Allazina yunfiquna, wa suke ciyar da dukiyarsu ri'a an-nasi, wannan halaka ko kenan. Mutum ya ba da dukiyarsa don a gani, don a gani. Wala yu'minu billahi, bai imani da Allah, wala bil yawmil akhir. Wa man yakuni shaytanu lahu qarina, duk wanda shaytan ya zamo aboki gare shi, kai, fasa'a qarina. Wannan kenan, sai mu koma cikin ayoyi. Aya ta 19. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Cikin wa'inda yake bawa. Wa ma li ahadin, babu wani mahaluki da yake indahu, babu wani mahaluki a wurinsa da yake da min ni'matin, wata ni'ima da yi masa tujza yake saka ta. Mana yana ba da dukiyarsa, ba biya yake ba. Wanda ka je wajensa ya fito ma da abinci, kai ma ka fitar masa da abinci, wani abu kuke a tsakaninku. Wannan wanda ka ba shi, wa ma li ahadin, ba wani wanda yake da ainihin min ni'matin tujza, wata ni'ima da ake saka ta inda a wurinsa. Ina bayar da ita ne don neman yadda Allah. Ay lam yu'ti malahu, bai ba da dukiyarsa ba, li raddi ni'ma, na biya, li ahadin an'ama alaihi qabla dhalika ta ashirin illa, sai dai lakin fa'ala dhalika ibtiga'a wajhi rabbih, yayi wannan ne don neman yadda ubangijinsa al'ala. Li talabi ridallah, shi ya ba da wannan dukiya ne saboda Allah yadda da shi, ba riya ba sum'a, allazi amarahu bil infaq. Aya ta ƙarshe, 21, Allah ya ce wala sawfa yarda. Ana nan Allah zai yadda da shi bima yu'tahu min ath-thawabi fil janna. Ruwiya anna Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ishtara Bilalan al-mu'adhdhaba. Ya sai Bilalu da ake masa azaba ala imanihi. Ana masa azaba saboda imani da yi. Wa a'taqahu, ya yanta shi. Ya saye shi, kaga in ya koma gidansa zai yi bauta ba tusgunawa. To banda ita ma sai ma yanta shi. Akwai nahar guda biyu, mu yi su tun daga fasila. Na biyu, wa thabata fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 3754. Kana Umar ibn al-Khattab yaqulu, Abu Bakar sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Abubakar oganmu, shugabanmu, kuma shi ya yanta shugabanmu kuma har yanzu Bilal. Ka duba yadda ake girmama shi, bambancin musulunci da kafirci. Bambancin bawa a kafirai da bawa a wurin musulmai. Kalli Bilalu, mai gida ake ce masa, kuma da gaske Umar yake yi, ba da wasa ba. Ina Abubakar shine shugabanmu gaba ɗaya, kuma ya zo ya yanta mana wani shugaban.
Shi kuma Bilalu bai taɓa roƙuwa ba. Daidai da rana ɗaya in ka yabe shi, ka yabe shi, sai ya saukoya. In ka duba za ga idonsa cike da hawaye. Ina cewa ni ba kowa ne ba, jiya jiya nan nake bawa aka yanta ni, musulunci ya yanta ni, ni ba komai ba ne ba. Haka ake bukatan kaskantar da kai. Idan aka yabe ka, ka faɗi ƙasa warwas ka koma baya. Amma ka yabe ka ka kumbura, ka rusa aikinka. Yadda i faɗin nan kai Umar ya ce maka sayyidana, Umar radiyallahu anhu ya ce maka sayyidana, ai ka san lamarin ka ya ne. A taƙa. Shi ne yake neman aure, ya ce shi musulun shi da bawa ne, aka yanta shi ta dalilin musulunci ya zama ɗa. In za ku bani aure ku bani, in ba za ku bani ba kuma shi kenan, ai an yi ma. Yana da shi bawa ne, yin musulunci ya saye shi ya yanta shi. Shi ne martabarsa. Ta yi. Yana izza da addinin musulunci ake izza, ba da ƙabila ba, ba da yanki ba, ba da jama'a ba. Sai a ataka huɗu. Ko shi ne aka yi? Shi ne aka yi. Wannan ruwiya, to haɗa su ne kenan. Da na tashi maimakon in yi ruwayan in bashi ko sai ko na haɗu da na biyu. Faƙalar kuffaru, arna suka ce, innama fa'ala zalika liyadin kanat indahu. Yayi masa haka ne saboda wani alheri da yi masa. Ya yi wakila Bilal ya masa wani aiki ne. Ya taimaka masa kan wani abu, shi yasa ya saka masa ya saye shi ya yanta shi. Aka ce, wala ya'rifu al-aryahata allati, ba su san irin kyauta allati tatamatta'u biha nafsul mu'mini al-karima. Ba san irin jin daɗin da ran mumini ke yi ban ya bayar da kyauta. Ba su sani ba. Allati tazri bil mali, wanda ran mumini tana raina dukiya ba komai da ba ne aurenta. Wata ja'alu thiqataha billahi. Tana sanya amintanta da Allah. Ran mumini ta kama Allah. Fa yughniha Allah, sai kaga Allah ya wadata ta bima yahsibuha. Da abun da zai ishe da take tsammanin sa. Fa inna amala siddiqi, aikin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, aba adahu anin nar. Shi ya nesatar da shi daga wuta. Wa asabahu Allah bima radiya anillah, ya saka masa da abun da ya gamsu mina daga Allah mina thawabi. Wa hakaza, ainihin haka nan, ainihin in kana mu'minu ya qatadi bi tilka, mu'mini ke koyi da wannan al-aryahiyya na kyauta at-tayyiba al-karima. Ja'alana Allahu min ahliha bi mannihi wa karamihi. Akwai na harko? Eh, haka ce wa hakaza kullu mu'minin ko yaqtadi bi tilka al-aryahiyya at-tayyiba. Sai ce akwai na haru. Misdaqu zalika, abin da ke tabbatar mana da wancan labari, waccan qit'a na labari, min qaulihi ta'ala, faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibun. Faman ya'mal min as-salihati, duk daukacin wanda ya aikata ayyuka nagari, yayi abun nan saboda Allah, yayi yadda annabi ya nuna, wa huwa mu'minun, yana mai imani, fala kufrana li sa'ihi, ba a tozartar da aikinsa, aikinsa bai ɓaci. Wa inna lahu katibuna, wa inna katibuna lahu, mu rubuta shi cikin ayyukansa. Wa qawluhu ta'ala, wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala hadama. Duk wanda ya aikata aiki min as-salihati wa huwa mu'minun, yana mai imani da Allah, fala yakhafu zulman, bai jin tsoron zalunci a rage masa aikinsa, wala hadama, ba za a yanke shi ba ko a ƙara masa zunubi, a rage masa dai, ba a tauye masa haƙƙi.
Wa qawluhu ta'ala man 'amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikata aiki nagari, namiji ne ko ta mata, wa huwa mu'minun, har dai da imaninsa ya aikata, Allah ce falanuhyiyannahu, mun raya shi hayatan tayyiba. Wala najziyannahum ajrahum, muna saka musu ladansu bi ahsani ma kanu ya'malun. Wa qawluhu ta'ala wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha. Duk wanda ke neman lahira yayi aiki saboda lahirar nan, wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wal adillatu kathiratun ala umumiyyati thawabillahi, bisa game wala dan Allah ya ishe. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbi ighfir lana wa liwalidina. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.